Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, ana mana bayani dangane da abin da ya shafi wajen ba da taimakon gaggawa wanda aka fi sani a turanci ko kuma a bakin jama'a da emergency a babban asibiti wanda ake kira da General Hospital. To kusan mun bar emergency mun tsallaka inda yake shi ma, ma'ana cikin asibiti, amma ɓangaren da yake da buƙatar taimakon gaggawa shi ma. Na ma'anan ne muka je hutu kuma muka dawo.
Yawa, insha Allah. So kamar da muke magana, abin da ake kira shi intensive care unit, zaka samu cewa duk mara lafiyan da yake intensive care unit yana buƙatar kulawa ne sosai. So watan akwai bambanci, ya zama da cewa shi tun wurin gini na intensive care unit yana buƙatar ginin shi ya zama da cewa yana da bambanci da kowane gini wurin samar da kayan aiki, musamman abin da ya shafi su ma'aikatan lafiyan da ke wurin. Sannan na biyu, na farko na biyu mai mahimmanci shine cewa gadajen da shi mara lafiyan mai irin wannan laluran ya kamata ya kwanta a kai. Watan ba irin gado ba ne kamar da muke yawan fada, irin gado wanda ake amfani da shi tun irin wanda yake a miƙe kawai, wanda yake babu taya,
ba taya ba abin kaga spring ne ƙarƙashin sa, irin waɗannan abubuwa.
Babu taya, babu gas, babu abin da sauransu, babu irin abin da na oxygen na numfashi da sauransu. Watan abin da ake buƙata, duk gadon da za a ke duk shi abin da kira intensive care unit, watan wurin da ya shi mara lafiyan da yake kwanciya yana da wannan abun. Akwai gas na shi abin da ya shafi numfashin shi da in yana buƙata ko da ciwon tashi za a samu shi. Sannan idan yana bukatan ko da wani jini da sauransu za a samu shi. Sai ya zama na gadon kamar da muke magana, irin gado ne da mutane masu kallon mu za su lura da yake bayan mu haka. Ya zama da cewa irin wannan gadon shine ake amfani da shi ta yadda shi mara lafiyan da wurin kwanciyar shi kamar da muka yi magana da wurin duk abin da yake buƙata, saboda zai kasance akwai shi a wannan wurin. Sannan biyu kuma su ma'aikatan lafiyan da suke wurin, za ka samu cewa kamar yadda muka sani a irin ƙasashen mu, za ka samu cewa an yi ma ma'aikatan lafiya, misali abin da ake ce ma nurses, za ga suna sa kaya ne iri ɗaya. Amma a irin ƙasashe haka da su gaba, ma'aikatan lafiya wanda suke irin wannan ɓangare abin da ya shafi na intensive care unit, za ka samu cewa kayansu daban ne. Kamar yadda muka yi magana, kayan marasa lafiya, mara lafiya wanda yake shi mara lafiya ne amma yana kwance ne a ɓangare abin da ya shafi shi wannan na kulawa na intensive care unit, za ka samu cewa kayan da yake jikin shi daban ne. Mun yi magana cewa su hukumar asibiti ita ne take da alhakin samun ma da mara lafiya kayan da zai sa ya zauna a cikin asibiti.
Ba sai ya zo a ce je Ya je siyo misali, in ma akwai su a ce sai ya je ya siyo.
Ba sai ya zo a ce ya zo da su ba. Ya je Yauwa.
A ya kamata a bashi ne.
Ya kamata a bashi ne.
Daga baya in ya so a san yadda za a yi.
Yauwa, da sauran da wannan. To dole ne da mana cewa wannan kayan zai saka, ba zai ta wani kaya ba sai kayan da ita hukumar asibiti ta bashi, da takalmin da zai amfani da shi, da kayan aikin da yake amfani da shi.
Da kuma abincin ma da zai ci.
Da kuma abincin da zai ci kamar da muka magana ba. To sannan a cikin wurin akwai abin da shine yake da ƙarin muhimmanci, shine cewa kamar da muka sani akwai abin da ke a cikin ward din, shine akwai abin da ake kira
Shi ward din ya zamu kira shi?
Kamar a ce Ɗaki ne wurin aje marasa lafiya.
kenan? Ma'ana cikin dai asibiti, ƙuryar asibitin inda ake kwantar da marasa
lafiya. Inda ake kwantar da marasa lafiya. Yau to kaga akwai marasa lafiya haka a kwance. To ya zama da cewa su kuma akwai abin da ake kira shi ma kamar yadda muka magana a wurin abin da shafi shi wannan emergency, akwai abin da kira nursing station da muka magana akan shi ma a wannan ward din na intensive care da yake shi wuri ne wanda yake shi ma na buƙatar kulawa na gaggawa sosai. Ya zama da cewa akwai nursing station. Sannan a nursing station ɗin nan akwai nurse, sannan kuma akwai abin da ake kira head of nursing ko kuma wasu Kamar yadda ake emergency, kamar wasu kuma suka yi amfani da yake kalma ne ta turanci da kuma tsarin kowace ƙasa da yanayin tsarin lafiya da kuma yanayin mataki na ci gaba abin da ya shafi lafiya na kowace ƙasa suke amfani da shi.
yadda ake emergency.
Za ka samu ciwo suke cewa ana ce wasu kan amfani su ce in charge na ward. Wasu kuma suna ƙasashe kuma ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da kalma ta turanci a ce head of nursing. Wato ya zama cewa shine shugaba ne na wa'innan ma'aikatan lafiyan da suke wurin. Wato shine duk wani mara lafiya da zai zo su suke kula da shi, amma kuma shi shine shugaba a wurin, wanda yake cewa su duk wani abu da ya shafi in yi wannan din, saboda shi na farko ya fi su shekaru daɗewa a yana aiki, sannan ya fi su ƙwarewa a aikin, sannan da abin da ya shafi zurfin ilimi da ya shafi na ita harkar lafiya na shi harkar.
Wani abu uku ake amfani da su.
Ake amfani da su, ya zama da cewa akwai shekarun aikin, saboda shi shekaru na aiki Yana da bambanci, yana da bambanci takarda, ya daɗe yana aikin kuma ya iya, akwai ƙwarewa a cikin shi, sannan kuma ƙwarewa ta wurin ilimin shi, saboda ya yi kwasako, ya yi ƙwarewa da sauransu.
yana da bambanci.
To shi ke ne zai zama yana jagoranta wani abubuwan. To shi kuma amfanin wannan wurin shine cewa su ma'aikatan lafiyan suna kula da duka marasa lafiya, ya suke, Kaman zaka ji ana mace yana managing din patient din shi, wato yana kula da lafiyar mara lafiyan shi. To zai rinka dubawa shan maganin su, suna sha a daidai akan lokaci, da suna shan maganin, ya maganin yake amfani a jikinsu.
Haka.
So idan lokaci guda sai suka ga wani canji a jikin mara lafiyan, za su a gaya ma shi shugaban wannan ward din, wato misali shi shugabansu na ma'aikatan lafiyan.
Na wajen taimakon gaggawa.
Na wurin taimakon gaggawa, yawwa.
Na cikin asibiti.
Na cikin asibitin. Shi head of nursing za a faɗa mishi ga abin da mara lafiya kaza ya yi, mun duba shi, ga abin da yake faruwa shi. Shi kuma zai duba ya gani, idan ya abin da shi kuma yana buƙatan ya kira likita ne, zai ce a sai an kira likita. So akwai likita, akwai ɗakin likita shi ma a wurin.
Haka ne.
To likitan shi kuma za a faɗa mishi cewa ya zo ga mara lafiya kaza, ga abin da ke damun shi. Kowane ɓangare, watan kowa ya aikin shi. Amma aikin wa zo ƙarshe? Aikin likita. Shi kuma sai zai duba. Idan likita ya ƙara duba, sai ce to a yi mishi kaza ne, a yi mishi kaza. Kaga abin da ake buƙata a wannan wurin, yana buƙata a aje kamar yadda ake aje kowane ɗakin mara lafiya, marasa lafiya, ana aje ma'aikatan lafiya, ana aje shugaban ma'aikatan lafiya mai kula da su, sannan kuma ana aje likita a wurin. To amma kaga a haka ya sha bamban da tsarin lafiya da zaka samu kuma na irin ƙasashenmu.
Gaskiya ne.
Saboda zaka samu cewa an bar ward ne, ba za ga likita a ciki ba. Shi likita abin da zai zo yi kawai ya zo dubawa ne, ya zo abin da ake ce ma ward round, wato ya zo zagaye ya gani. Amma a ƙasashe irin haka da suka ce za ka samu cewa a
Tare da shi, tare da marasa lafiyan.
Tare da marasa lafiya akwai ɗakin likita da yake a wurin, saboda ana buƙatar da likitan yana ana buƙatar wani abu, ba ana buƙatar ba ne sai an nemo shi.
Haka ne.
Za a kira shi ne ya zo. Kamar yadda ko da yaushe su ma'aikatan lafiya suna tare da shi, inda za ka samu cewa cikin kashi 100, kashi 70 ma'aikatan jinya su suke suna tare da mara lafiya ne.
Haka ne.
To kaga ko da yaushe ana samun wannan abubuwan. So a nan abin da mutane ya kamata su fahimta cewa abin da asibiti ya kamata ya kasance shine cewa ya kamata ya kasance asibiti suna abin da ake kira manpower ɗinsu na lafiya. Wato ya zama cewa akwai ma'aikatu, akwai suna da wadatattun ma'aikatan lafiya, kamar abin da ya shafi likitoci da kuma abin da ya shafi ma'aikatan lafiya, wato nurses kenan, wanda za su iya yin ayyukan, za su iya ma mutane, saboda asibiti ne wanda ya shafi gari, ya shafi misali yanki gaba ɗaya. Ana kawo mara lafiya daga wurare daban-daban. Ba zai yiwu a ce mara lafiyan guda biyar ba ne ko guda 10, za ka samu ba su da adadi daga wasu wurare daban, saboda shine babban asibiti. To dole shi wani asibitin ya zama da cewa yana da wadatattun ma'aikatu wanda za su iya ga yin ayyukan da mutanen da suke zuwa wurin. Ba zai yiwu a ce an kawo misali ma'aikatan lafiya uku ko likita ɗaya, ya zama cewa kuma su jin majinyatan, su marasa lafiyan, watan yawansu kuma ya fi ƙarfin
Marasa lafiyan dai sun fi ƙarfin ma'aikatan wajen.
Sun fi ƙarfin ma'aikatan wurin. To kaga babu ne za a ci iya
Wannan kula da su
kula da su yadda ya kamata. To dole ne akwai wannan tsarin, sannan ana kira shi general hospital ne. To ya kamata ya kasance. So sannan kuma still
Shi general hospital inda zai amsa sunansa, bai kamata a kawo mara lafiya ya ce akai waje ya cika ko nan makamancin.
Eh, haka ne. In dai
In zai yi haka, to bai amsa sunansa.
Bai amsa sunan shi ba. Lalle ya kamata an samar da wani abubuwan. Muhimmanci shine cewa musamman su babban abin da kamar da ake magana, in babu mara lafiya babu asibiti, idan babu likita babu asibiti. To haka ne abin yake, idan babu kayan aiki kuma babu asibiti. So wannan abubuwa uku suna tafiya a daidai ne. So da yawan mu zaka samu cewa irin ƙasashen mu akwai abu biyu. Zaka samu cewa akwai mara lafiya na farko, sannan zaka iya samu cewa akwai ma'aikatan lafiya, akwai likita wanda, amma kuma zaka na ukun sai ga an sai ga babu kayan aikin.
na ukun
Ko zaka samu cewa akwai marasa lafiyan dama su a irin ɓangaren mu a na farko ana samun shi, wanda yake shi dama akwai shi, wata mara lafiyan. A cikin abu uku ana samun na ɗaya, shi na ɗayan dama ba a samun karanci, sai dai a ce ya karu.
Mara lafiya.
Marasa lafiya, akwai marasa lafiya, so amma akwai ma'aikatan lafiya. So amma ma'aikatan lafiyan sun isa su wadatar da marasa lafiya?
Su akan samu karanci.
Su akan samu karanci. So na biyu, na ukun kuma shine akwai kayan aikin.
Shine yafi ma wahala.
Shine yafi wahala, saboda shi likita ai ba zai zo dan a matsayin shi na likita ko a matsayin ma'aikatan lafiya ba, babu aikin da zai ma mara lafiya, ba zai ma mara lafiya aiki a jiki a wannan din shi ba. So kaga a nan muhimmancin abu shine muhimmancin kayan aikin da ya kamata su ita hukumar asibiti ta samar.
Ma'ana da yadda ya kamata a ce su suna jiran mara lafiya ne.
Na'am.
Ma'ana ya kamata a samu ƙarancin marasa lafiya ne, ba ƙarancin kayan aiki da likitoci.
Yau ba ƙarancin kayan aiki da likitoci ba.
Inda aka ci gaba
Inda aka ci gaba haka ya kamata. Za ka samu cewa misali kamar irin ƙasashe haka da irin asibitocin haka da muke wanda za ka samu cewa su ba a maganan ƙarancin ma'aikatan lafiya ko ƙarancin kayan aikin lafiya. A'a, za ka samu cewa akwai kayan aikin ne nan da za a yi ma mara lafiyan aikin a ajiye, wanda ana jira ne mara lafiyan ma ya zo.
Za ka iya zuwa ka tarar da shi yana ta danne dannen wayansa yana jiran mara Ba wani aiki da yana jira ne.
Yana jiran mara lafiyan ne. Ba wani aiki. Yana jiran ne mara lafiyan. Saboda menene? Akwai ma'aikatan lafiyan da yawa wanda suna aikin, kuma akwai kuma kayan aikin. Ba zai a ce an kawo mara lafiya a ce ai babu kaza ba. Kaga an ce an kawo mara lafiya, za ka an ce har an yi sakaci an kawo mara lafiya, wai kuma sai a ce maka ai bai biya kuɗi ba. Alhali an kashi a matsayin emergency ne, amma sai a ce ai za a sai aje shi kuma har ya iya rasa ransa ko kuma wani abu ya kace, wanda a ka'idan dokar lafiya babu shi.
Amma na emergency za a faɗa Ya kamata a tuhume su ne.
Ya kamata a tuhume su. Babu yadda za a yi a kawo mara lafiya a ajiye shi a asibiti sai a ce an kawo shi kuma an kawo shi emergency, alhalin kuma su ma'aikatan lafiya aikinsu ne su duba da mara lafiya, ba aikin su zama su tambayi kuɗin shi, ya biya kuɗi ko bai biya kuɗi ba. An kawo mara lafiya, aikin su ba shi lafiya. Idan ka ba mutum lafiya ya yi wannan, sai a maganan Kuɗin daga baya.
kuɗi daga baya.
Aikin likita, ma'aikatan jinya, ba aikin shi ba ne ya tambayi mara lafiya kun biya kuɗi. A irin ƙasashen mu zaka samu cewa wai an ce likita, za ga likita ya ki taɓa mutum ko mai aikin lafiya ya ki taɓa mara lafiya wai saboda bai biya kuɗi ba.
Ko ba shi ne ɓangaren biyan ba, shi za a ba kuɗin.
Ba shi ba ne ɓangaren shi. Kaga ya saba ma aikin shi, kuma ya saba ma ka'ida ta aikin ta doka ta hukumar lafiya, ta hukumar lafiya ta ƙasa, kowace ƙasa.
Ma'ana in dai bai dace ya zo inda za a ba shi magani saboda rashin biyan kuɗi, to shi likita ma kwata-kwata ba zai gan shi ba.
Na'am. Shi likita ba zai gan shi ba, ba aikin shi ba ne.
Idan ya ga mara lafiya na jiransa, to ya san cewa ya cancanta ya duba shi ne.
In aka kawo mara lafiya, aikin likita ko aikin ma'aikatan shine ya duba shi, ba aikin shi ba ne.
Tunda mara lafiyan direct ba zai zo wajensa ba, kawo shi za a yi.
Kawo shi za a yi.
Idan ya zo emergency akwai abubuwan da zai wuce kafin ya hakan ya zo wajen likita bai da haƙƙin ya tambaye shi.
Ya zo je wurin shi. To saboda haka bai da haƙƙin gashi. Amma za ka samu cewa an kawo, sai ka an ce wai an kawo mutum mara lafiya, wai likita ya ki duba shi wai bai biya ba. Za ga an kawo mace tana buƙatar a duba ta ne, za ta haihu ko kuma ba za ta haihuwa ba, a cire ɗan, amma sai ya zama da cewa ba a yi mata ba
saboda
saboda wai bata biya kuɗi ba. Kaga ya saba ma dokan aikin lafiya. Kaga ya kashe mutum da gangar saboda me? Sakaci da aiki. So kaga wa'annan wani abu ne wanda ya kamata an samar, ya zama cewa kuma ma'aikatan lafiya sun san menene aikin su. Kai zama da cewa kana aiki ne, zama da cewa ita wani ya sa ka bata aikin da kake yi. To sannan kuma na biyu, akwai kuma shi kamar da muka yi magana, akwai kuma shi wannan fanni na ward da muka yi magana, fanni na ICU, wanda yake su ma ana buɗe musu wurinsa daban.
To kafin mu je shi wannan fanni din, kamar abin da ya shafi shi ya amsa sunansa General Hospital ko kuma babban asibiti.
Na'am. Na'am.
To idan ya zamana ana kawo marasa lafiya, wato ita hukumar asibiti ko hukumar gudanarwa ta asibiti ya kamata ta sa ido ne ta ga adadin masu kawo maziyarta wannan asibitin ko kuma adadin marasa lafiya, wanda in ya kama a ƙara gini, a ƙara gini, a ƙara girman musamman emergency din ko kuma cikin asibiti din. To akan hukumar asibitin yake ko kuwa ya abin yake?
Na'am.
Zai zama ya wadatar da mutanen wajen wanda suke zuwa wannan asibiti.
Na'am. So kamar yadda muke magana, shi in ana magana akan abin da ya shafi aikin lafiya, shi likita ko ma'aikacin lafiya yana aiki ne akan mara lafiya. Amma tsarin gini ko tsarin kayan aiki ya ta'allaka ne, ya alhaki ne na hukumar gudanarwa ta asibiti, ita management watan ta asibiti ta kuturwa.
Haka ne.
Idan ya zama da cewa shi yawan marasa lafiya suna karuwa, to haƙƙi ne na hukuma, ai wajibi ne na ita hukumar kula da asibiti, hukumar gudanarwa ta asibiti, ta duba ta ga cewa ya kamata wannan wuri a gina sabo ne.
Hatta saboda ya amsa sunansa na babban
Na babban asibiti. Yana buƙatar misali ambulance ɗin guda ɗaya ne, yana buƙatar mu ƙaro ambulance, ko kuma ambulance ɗin ta tsufa, yana buƙatar mu ƙaro ambulance, ko kuma a'a, muna buƙatar mu ƙara faɗaɗa wannan wurin, ko kuma a ɗakin operation ɗin da ake, ɗakin tiyata da ake yi misali yayi kaɗan, ya kamata mu ƙara shi, ko kuma ya kamata mu ƙara musu kayayyaki na zamani saboda an ci gaba. Ko kuma misali da a kamar yadda na yi magana, da a emergency mu ba mu da abin da ake kira a turanci triage ɗin nan, wata assessment unit, kuma misali inda ake fara duba mara lafiya kafin a kai shi cikin Emergency din ya sun auna, sun ga irin ciwon da ke damun, sannan a maza a tura shi inda ya kamata a tura shi a rage. To da ba mu da shi asibitin mu, to yanzu ya kamata mu yi.
Ana dai ita hukumar gudanarwa ta asibiti ya kamata ta ajiye wasu kwamiti ko wasu mutane masu sa ido akan tafiyar da shi asibiti din, ina ne ake samun, me za ce, na kasu.
Na kasu, yawa.
Abin nan
idan a gyara shi, yawa. Dama haka ne. Su ya kamata a kowannan tsarin ya zama da cewa akwai, in an ga akwai abin da yake buƙata za a yi. Ba kuma ana bukatan kamar a ce an ba da rahoto kawai an aje shi ba ne. Shi a harkar lafiya ba a bukatan a ce yanzu ana misali sai likita ce yana bukatan kayan aiki kala kaza, sai a ce ya jira sai wani lokaci ba. Ko kuma aka jinya ya ce yana bukatan kaza, ba a buƙata ya ce a ce mashi sai wani lokaci. Ana buƙata ne a samar da abin, saboda su ita hukumar dama, ita hukumar gudanarwa an yi ta ne saboda ta rinka samar da wannan abubuwan. So ya buƙata cewa abin da yake buƙata a kama saboda yayi aiki akan mutane, kamar yadda muke magana sauran ƙasashe da suka ci gaba, kamar irin ƙasashen da muke yanzu, zaka samu cewa an samar da wannan abubuwan. Ba likita ba ne ya samar, ba ma'aikacin nurse ba ne ya samar, hukumar gudanarwa ne ta asibiti ta samar da shi. Shi idan babu zai rubuta, a rubuta. Idan babu, ba kuma shi likitan da yake aiki zai rubuta ba ne. Shi wanda ake kira head, kamar da ce maka akwai head of nursing din da yake kula, shi ne zai rubuta. Su za su zo su gaya cewa su suna bukatan kaza. Shi zai rubuta cewa ɓangaren shi, unit din shi, ward din shi yana bukatan kaza da kaza. Su kuma za su ɗauka su kai ma hukumar ita abin da kira ita ɓangaren nursing din na misali, in ɓangaren nurse ne, in ɓangaren likitoci ne, akwai head of clinical din da zai duba ko kuma head of nursing din da za a kai mishi, sai a ce ɓangare ga abin da muke buƙata. Shi kuma zai maza ya tura ma su ɓangaren asibiti, a kira management na asibiti, cewa ɓangare kaza yana buƙata kaya kaza, yana buƙata na'urori kala kaza, yana buƙata kayan aiki iri kaza. Su kuma hukumar gudanarwa ta asibiti su ne dama suke da alhakin kula da kuɗin asibiti, kula da raba kayan aikin asibiti da sauransu. Akwai a store ne, a'a za a siyo ne, suna da shi a ajiye, ko kuma za a so ne, to za a yi maza a kawo a ba wa'annan ɓangare da suke gudanar da aikinsu.
Dan kada ya tsaya.
Dan kada ya tsaya.
Aikin su ya tsaya.
Idan kada ya tsaya. To shine zaka samu cewa idan sun samar da wannan kayan aikin, zaka samu cewa likita bai buƙata ya ce ai zai yi kayan aiki babu, kawai zo mara lafiya zai ce mishi babu kaza, amma in akwai shi. Shi yasa zaka samu cewa kamar nan ba za ka je asibiti ka ji an ce maka babu wani abu ka, saboda duk an samar da abin da ke buƙata. Hatta abin da ake kira abin rubutu za ka an samar da shi. Komai da za ka an samu mutum, ba a bukatan shi ma'aikacin lafiya ya zo ya ce babu abu kaza. Ba haƙƙin shi ba ne ce ya samar da wannan haƙƙin kula, haƙƙin ita hukumar gudanarwa ne ta asibiti ta samar da wannan abubuwan. So kaga abin da ya kamata ya kasance kenan. To sannan za mu yi tsallakawa ɓangaren abin da ya shafi daga nan su emergency, idan suka gama duba mutum a abin da ya kira shi wannan ambulance unit din. So ɓangare ne shi kuma da zaka samu cewa na raunuka ne na mutane. Mutane sun mutum ya ji ciwo, shi kuma ba ɓangaren Yawa, to ba intensive care unit, su kuma za a kowane ward din nasu, su kuma ɓangaren su.
Yan tsautsayi dai da muke cewa da Hausa.
To su ma wani ɓangaren nasu, kamar yadda muka bayani, su ma kayan su daban. Hatta ma'aikatan lafiyar da suke duba su ma kayan su daban, ma'aikatan jinya, wato nurses din, kayan da suke sawa daban. Za ka samu cewa kamar kowane asibiti, a asibiti ita hukumar asibiti take ma ma'aikatan nurses lafiya watan kayan da suke sawa.
Ba kawai fari za a yi ta sawa.
Ba wai fari kawai za a yi ta sawa ba.
Muke gani a
Eh, ba fari kawai ake sawa ba, saboda kowane ɓangare akwai kayan da suke sawa.
Haka ne.
Za ka samu cewa sun sa kayan da kuma tambarin asibitin a jikin su, abin da kira kayan aikin nasu, uniform ɗinsu.
a jikin
So wannan ɓangare idan ka shiga za ga su ɓangaren sa ma ba ɓangaren intensive care unit ba ne. Saboda haka ko da ma mutum ya zo wurin zai gane cewa akwai bambancin hatta kayan ma'aikatan. So da kawo za ga kayan su daban ne, su ma'aikatan Wannan ɓangaren.
wannan ɓangare.
Sannan marasa lafiyan su ma, kamar da muke magana, su ma kayan da suke sawa daban ne, ya sha bamban da kayan ma'aikatan intensive care unit, da kayan majinyata kai na intensive care unit. Majinyaci da yake kwance a ɓangaren ambulance, accident da sauransu, wani hatsari da sauransu, ya sha bamban da majinyacin da yake kwance a wurin intensive care unit, saboda shi wannan ciwon shi daban, rashin lafiyan shi daban, to kayan da yake jikin shi daban. Kayan da yake jikin shi ke alamta ga irin rashin lafiyan shi. Sannan ma'aikatan kuma na lafiyan su ma da suke wurin, nurses din su ma da suke, kayan da suke sawa daban. Kayan da suke sawa ya sha bamban da kayan da na wancan ɓangaren yake sawa. Za ka samu cewa suna sa wannan kayakin daban. To haka aikin su yake, saboda aikin su ya sha bamban. Gadajen da suke kwanciya kuma ya sha bamban a lokaci guda. Shi gado ne kuma, kamar yadda muke magana, gado ne wanda yake shi kamar shige na bayan, irin na bayan mu ne, za a daga mara lafiya ya kwanta da sauran, saboda suna ba maki ko ya bugu ta bayan shi, ko kuma na wuri na mashi ciwo, ya ce a ce bai so ya miƙe. Misali accident yayi, Ya ji ciwo, an sa mishi plaster, an gama duba shi, to amma kuma ba a so ya kwanta ya zama cewa ya miƙe gaba ɗaya, saboda ko bayan shi ya bugu, yana buƙatar ya kwanta ne amma ya ɗan kishingiɗa ne.
Ya ɗan kishingiɗa kaɗan.
So ya za a yi kishingiɗa? Za a ɗauko fullika na ɗora shi a yana buƙatar shi gadon da yake kwance ya zama da cewa na zamani ne, zama da cewa za a yi ɗaga gadon kamar da ake ganin gadon nan na bayan haka. Za a ɗaga gadon ya zama da cewa shi mara lafiyan ya an shi ma'aikacin jinya ya kwantar da mara lafiyan daidai yadda zai kwantu, ya zama cewa ba zai cutu wurin baccin shi ba.
Haka ne.
So kaga a irin ƙasashen mu kuma zaka samu cewa babu, ba a cika samar da irin wannan gadajen ba. Akwai a wasu asibitocin, wasu asibitocin babu. So kaga a nan wa zai samar da wannan gadon? Likita ne ko kuma ma'aikacin jinya? Kaga hukumar gudanarwa Ta asibiti ita ya kamata ta samar da wannan gadon, ta yadda in ta samar da wannan gadon, shi ma'aikacin lafiya zai ma mara lafiya amfani da shi ne a lokacin da ya zo aikin shi.
Ta asibiti. Haka. Haka ne.
Wa zai samar da ma'aikacin lafiya na wannan ɓangaren kayan sawan shi? Kaga ba likita ba ne. Kaga ba ma'aikacin jinya ba ne. Wa zai samar? Hukumar gudanarwa ta asibiti za ta samar da wannan abubuwan. So kaga a wani ɓangaren kenan. So a tunda muna maganar ɓangare na abin da shafi ɓangare na asibiti gaba ɗaya kuma, to kamar tsari kamar da ake magana, akwai tsari kamar a tsarin irin ƙasashen mu, za ga abin da ake ce ma shi head of nursing din da yake kula da nursing gaba ɗaya na asibiti. To aikinta shine kamar da ake magana na dubawa. Za su yi abin da ake kira ward round, za su bi su dudduba, a turanci za su bi su dudduba kowane ɓangare na asibiti na ward din, ya marasa lafiya suke, meye matsalan su. To a nan kuma kowane su nurses ɗin da suke wurin, su ma'aikatan lafiyan da suke wurin, za su faɗi matsalolinsu, suna kaza, suna fuskantar kaza, ita kuma za su ji. So amma akan samu bambanci a nan. Watan a nan ƙasashen da suka ci gaba ya sha babban. Mu misali za ka samu irin ƙasashen mu ana amfani da tsofaffin bin bayanai ne na mara lafiya ko kuma bin kadin mara lafiya, ya mara lafiya yake. Ƙasashen da suka ci gaba shine akwai abin da suke kira nursing manager. Watan su wannan kamar a ce head of nursing din ne. Idan ya tashi za su tashi za su tafi wannan ward round din ita ɗaya in za su tafi, ko shi ɗaya zai tafi, zai tafi da littafi ne, zai tafi da littafin shi na rubutu, zai bi kowane ɓangare, kowane ɗaki, kowane ward zai bi. Idan ya je zai fara zuwa ya duba, ya samu su wayannan ma'aikatan lafiyan da suke kula da marasa lafiyan. Marasa lafiya nawa ne yau yanzu nan? Marasa lafiya kaza ne. Ya jikinsu yake? Da sauƙi. Ya an kawo, an ƙara kawo wani, an kawo, an kawo wani, me sunan shi? Sunan shi kaza. A an sallama wani ne, me sunan wanda aka sallama? Sunan shi kaza. An kawo sabon ne, me ciwon da yake damun shi? Ciwon shi irin kaza ne. Ya mutanen? A dukan suna lafiya, komai is control, komai da komai da sauransu. Kaga shi a matsayin shi na shugaba na wannan yana aikin shi, yana bi, yana rubutawa, muna da marasa lafiya a wata kaza, misali muna da marasa lafiya fannin intensive care unit, marasa lafiya kaza ne, sannan kuma an sallami kaza, sannan ciwo, suna da ciwo kaza, ciwo.
Ma'ana dai ba sauraron matsaloli zai bi ba, ya ji ba.
Ya ji ba, zai bi ne ya gani da kanshi.
Ya aikin yake
ya aikin yake tafiya, ya rubuta. To shi kuma idan zai rubuta, kaga su a nan suna rubuta report ɗin, shi kuma ya rubuta nashi. Watan idan ya gama duk wani abun da yake, idan an zo shi kuma shi shine yake wakiltan ɓangaren wannan asibitin. Kaga zai sanar ma da hukumar asibiti cewa ga abu kaza da muke da shi, ga yawan abu kaza da muke da shi. Shi zai ba cewa to ya kamata ma ɓangare kaza, kamar yadda tambayar da kai baya, ya kamata wuri kaza yayi kaɗan, ya kamata a ƙare, saboda nan lafiya da marasa lafiya da muke samu a wuri suna ƙaruwa, muna samun kaza ne, muna samun masu ciwon wata kaza ne, muna samun masu kaza ne, kuma ga matsalolin da muke fuskanta. So kaga wannan shine ake kira, kamar da ko ake kira a turanci a aikin asibiti, teamwork. Aiki ne wanda yake akan haɗu ne a yi, sannan kuma aiki ne wanda yake ba a wasa da shi. Watan yana buƙatar ya zama cewa an samar da ko menene a lokaci da ake buƙata, a lokacin da ya kamata, da kuma inda ya kamata. Ba zai zama da cewa ana kiran wuri emergency kuma babban asibiti, kamar yadda ake magana, akan turo marasa lafiya daga garuruwa daban-daban, kuma ya zama da cewa waɗannan abubuwan da ya zama da cewa an samar da su asibitin babu. Kaga bai amsa sunan shi na asibiti ba ne.
Ko kuma babban asibiti.
Babban asibiti na jiha ba ko kuma na yanki ba. Zai zama cewa babban asibitin a jiha ne ko kuma a wannan ne. To ya kamata iya a yanki, to ya kamata an samar da wannan abubuwa. Amma almuhimmi a duk maganar da nake ƙoƙari na faɗa a nan shine cewa almuhimmi, abin da yafi muhimmanci a abin da ya shafi emergency Wurin gaggawa shine wannan na farko, ya zama cewa sauran asibitoci wanda ba su da wannan abin da ya shafi wannan shi abin da ake kira triage, ya zama cewa an samar da shi, saboda shi yana da gayan muhimmanci, saboda shi ne yake fara bamban, yake fara tabbata, yake ƙara warware, fara warware matsalar mara lafiya, nuna cewa wannan mara lafiyan ga inda yake, ga kuma inda ya kamata ya tafi, ga abin da ke damun shi, ga irin ciwon da ke damun shi, ga inda ya kamata ya fi.
Kuma matsalar biyan kuɗi ce, daga nan za a warware.
Daga nan za a warware, amma ba sai mutum an kai mara lafiya ya je ba sai a ce an kai mara lafiya ba a yi mashi aiki ba sakamakon wani dalili, ko kuma sai mara lafiya, kamar yadda muke da ne magana ba, sai mara lafiya ya gama tsawon lokaci yana bin layi da sauransu, sai ya kai sai a ce mishi ai ba nan ba ne ya kamata a duba shi.
Sannan. Shi gaba ɗaya ma bin layi a asibiti ai takaitawa ne kuɗi. Asibitin ya takaita ya zama na mara lafiya sai ya bi layi.
Sai ya bi layi. So kaga rashin wannan tsarin na wannan shi training shi ke haifar da wannan.
Haka ne.
Za ka iya bin layi, idan an gama duba ka an san matsalanka, dama za ka ga likita iri kaza ne, to za ka zo ka zauna. Idan ka je za ka ga likita fanni kaza ne, to akwai wani na wurin, sai ka jira. Amma dama idan ya je ba sai ka ji wurin sai ya ce ai ba ne za ka gani ba, ɓangare kaza ya kamata ka je ka gani ba.
To kamar dai abin da ya gabata a baya a maganar da muka, shi mara lafiya in shi ya kai kansa, shi ma dama zai fara zuwa emergency din ne ko kai tsaye, da kuma wanda aka kai shi ma duka dai emergency za a kai, ma'ana wanda yake buƙatar taimakon gaggawa da kuma wanda shi ya je kamar a cikin lafiyarsa ne, kamar yadda ake cewa check up ne haka, ya dai a dai bincika lafiyarsa, duka dai emergency za su kai kansu ko?
Na'am. A shi wanda ya tafi ya je gaggawa, ya tafi ya je kan shi, ba mamaki ya saba zuwa asibitin. Kaga ba ya zo a
Buƙatar taimakon gaggawa bane.
buƙatar Taimakon gaggawa ba ne, shi ya zo ganin likita ne.
Haka ne.
To kaga a lokacin shi zai tafi ganin likita ne kawai.
Ba ruwansa da emergency.
Ba lokacin da wannan abubuwan, shi zai je ya sai kati, ga abin da ke damun shi da sauransu, sai a tura shi ɗakin likita. Sai ya duba ya gan shi. Amma shi wancan emergency dama akan kawo mutum ne ba shi ke kawo kansa ba, bai san halin da yake ba, hatsari yayi, yana tafiya ne ya faɗi, ko kuma rashin lafiyan ya tashi, ya ciwo ya kama shi, wanda yake ma bai san inda yake ba, ba mamaki ba ma zai iya bayani ba.
Ba shi yake kawo kansa ba. Haka ne.
So kaga amfanin wannan assistant ɗin, za a duba shi ko da ba zai iya magana ba, za a iya duba shi a lokacin akwai likita, sai a gane ga abin da ke damun shi.
Su za su ga menene.
So a wannan lokacin maza za a tura shi Inda ya dace.
inda ya dace. Haka ne.
Ba sai an kai ba kuma sannan a ce a'a, a dawo da shi baya.
Ba nan bane, haka.
Ba wurin nan ba ne.
To likita, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Lokaci ya yi mana halin nasa nan, amma dai mun sha bayanai kuma alhamdulillah muna fata ni da masu kallon mu mun gamsu da wannan bayanai na likita Dr.
Insha Allah.
Hussaini Magaji. To duka duka anan ne muka kawo ƙarshen wannan zama, sai a zama na gaba insha Allah za a ji mu da wani sabon shiri din. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban bakonmu Dr. Hussaini Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.